Kuka ce kuna iyawa. Mun ga wasu gwamnoni da suke ta cika baki, gwamnoni da suka yi ta cika baki, duk da sun yi taraju'i, alhamdulillah, suna cika baki cewa za a gama da 'yan bindiga. Wallahi da fahimta ta shine duk a kashe Fulani don da ya zauna lafiya. Sai daga baya na lura wannan fahimta kuskure ce, sakamakon faɗakarwa da kuma yadda al'amari ke juyawa. Idan da wata hanya da za a yi sulhi a zauna lafiya, muna fatar a lalubo wannan hanya domin a samu a zauna lafiya. Daga ƙarshe, ɗaliban ilimi, inda Allah ya sa za ku iya kaiwa, ku rage sa'a wahida, ku rage lokacin da kuke neman kuɗi da ƙur'aninku, ku ba da shi ƙauyuka, a karantar da ilimi a ƙauyuka. Idan ba haka muka yi ba, jahilci yawa a ƙauyuka. To yanda aka yi wa Andalus diran mikiya, rana ɗaya aka kashe duk malamai da duk wanda aka kashe, ku duba tarihi, haka za a zo a yi wa 'yan birni. Dole ne a tashi tsaye a shiga ƙauyuka, a yi abin da ake iyawa wajen ganin an kawo ainihin gyara. Kamar yadda muka saba wannan karambani lokaci bayan lokaci, insha Allah ta'ala malam zai dawo garin nan ba kamar yadda muka ji, za mu sake baza koma ake cewa ko wurin ganin in ya dawo mu ga yadda za a yi ya dawo wannan masallaci. Domin a akar makalla, wannan masallaci na daga cikin masallatan da muke shaida masa duk lokacin da aka sa karatu za a zo a zauna a saurara a yi haƙuri. Kamar yadda aka daɗe yau, to ko karatun yau da kullum aka daɗe, to alhamdulillahi al'umma suna yin haƙuri. Kuma wannan falala ce ta Allah, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Don haka insha Allah in malam ya dawo, za mu yi iya bakin ƙoƙarin wurin ganin ya zo ya ba da karatu.